Fararen hula 31 ne suka haɗu da ajalinsu a yayin wannan hari na ta'addanci a ƙauyen Yatakala Bosiye da ke gundumar Gorwal a ƙaramar hukumar mulkin Tera ta jihar Tillaberi. Jarida Akci Nijar ta rawaito cewa waɗansu shaidun gani da ido daga yankin sun shaida cewa maharan da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne sun afkawa ƙauyen ne a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka tara mazauna ƙauyen da suka tarar a lokacin, suka kuma riƙa kashe su ɗaya bayan ɗaya. Kazalika harin ya yi sanadin jikatar mutum biyar, cikin su huɗu na cikin mawuyacin hali. Rahotannin sun kuma ce maharan sun yi awon gaba da tarin dabbobin al'ummar ƙauyen. Shaidun ganin da ido daga yankin da harin ya auku, kamar yadda 'yan asalin yankin ke yadawa a cewar jaridar ta Akci Nijar, na nuni da cewa cikin waɗanda aka halakan har da mata da yara ƙanana, lamarin da ke nuna halin rashin imani da tausayi ga 'yan ta'addar. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ɗaliban gundumar Gorwal ta fitar a washe garin harin, ta yi Allah wadai da al'amarin tare da miƙa saƙon ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda suka rasa ran nasu da ma al'ummar yankin baki ɗaya, waɗanda ke ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu daga wajen masu ɗauke da makamai na ƙungiyoyin 'yan ta'adda, musamman na JNIM da État Islamique au Sahara ko kuma AES a taƙaice, masu da'awar jihadi a yankin na iyakokin ƙasashen uku na yankin Sahel. A ranar 12 ma ga watan nan na Janairu, sai da wani hari na 'yan ta'adda a ƙauyen Kenkeleti a jihar Tawa ya rutsa da rayukan fararen hulan tara, in ji sanarwar hukumomin tsaron Nijar. Ko da yake sanarwar ta ce mai da martani cikin gaggawa da jami'an tsaro suka yi bayan sanar da su ya taimaka wajen cimma maharan tare da hallaka su su biyar a lokacin da suke ƙoƙarin ƙetarawa wata ƙasa. Ko a farkon watan Janairun ma, a daren 4 wayewar ranar 5 ga watan, sai da wasu mahara suka hallaka aƙalla mutum bakwai, ciki har da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Torodo da iyalansa baki ɗaya, abin da ke zama irinsa na farko a ƙasar. Matsalar tsaro na ƙara ta'azzara a Nijar, musamman a yankin Tilaberi mai iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, duk kuwa da ƙoƙarin da dakarun ƙasashen uku ke yi na fatattakar 'yan ta'addai da ma matakan da gwamnatocin ƙasashen ke ɗauka na neman kawo ƙarshen matsalar. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.